Allah ya haƙuri. Dan Allah kake kashe ni, ya haƙuri. Dan Allah. Ya haƙuri dan Allah. Kar ki kashe ni.
Abdul, ya aka ne?
Umar, an kashe Mansur fa.
Garin yaya? Kuma su waye?
Ima ban sani ba fa. Ba ni da wannan amsar tambayoyin naka. An ce an tsinci gawarsa a bakin hanya. Duk abin da kake kai maza maza ka zo yanzu yanzu nan, akwai damuwa.
Wannan ba mafarki ba ne. Ba mafarki ba nake ba. Gaskiya ne.
Mutuwa. Mutuwa. Na shiga uku. Ki ɗauke mu Mansur. Na ma ce ni na mutu. Mansur ya ke raye.
Ba Ladi, sai ka ce ba musulma ba? Ki yi tawakkali mana, ki yi haƙuri.
Ga abin da nake ta gaya muku ko? Yanzu gashi an kashe Mansur. Assalamu alaikum.
Sunana Dauda Sadiq. Na zo ne daga hukumar bincike da tsaro ta Najeriya. Yawwa. Ina tare da abokin aiki Isa Habib. You understand? A dalilin zuwa na shine na zo ainihin a nuna mun gawar mutumin da aka kashe. Shine dalilin zuwa na.
Okay, no problem. Tana cikin shiga.
A shi wannan mamaci yana rigima da wata mace ne?
Ban gane me kake nufi ba.
Ina nufin sun taɓa samun saɓani tsakaninsa da wata mace ne, budurwa ko matar aure? Na yi tambaya ba ku bani amsa ba har yanzu.
Gaskiya ba mu sani ba, ko kuma in ce ban sani ba.
To yana da budurwa ne?
Yallaɓai, gaskiya ba mu taɓa sanin wata da yake nema ba, yake soyayya da ita ba. Ko in ce gaskiya ban san dai wata budurwa da yake nema ba gaskiya. Da wuya.
Dan Allah da Annabi, ya za ku wannan a cikin duhu? Dan Allah ku fito da ni haske.
Hajiya, ki haƙuri. Wannan yaron naki kisan gilla aka yi masa. Saboda haka za mu yi amfani da ƙarfin hukuncinmu da kuma iliminmu na ainihin hukumar 'yan sanda. Za mu binciko waɗanda suka tafka wannan ta'asar. Saboda haka ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Sa ne. Sa. Kira ainihin motar asibiti.
Okay, sir.
A ɗauke shi. A zo da shi.
Okay, sir. Yallaɓai, amma gaskiya na yi mamakin yadda aka yi kai saurin fahimtar cewa mace ce ta aikata wannan kisan.
Isa Habibu, abin da ya sa ka ga na gaya maka cewa mace ce ta kashe shi, na yi la'akari da yankan da aka yi masa. Inda namiji ne ya kashe shi, to jijiyoyin wuyansa gaba ɗaya zai yanke, saboda ƙarfin hannun namiji ya fi na mace. Amma da yake mace ce ta yi yankan, ai in ka kula jijiyoyin wuyan ba duka ne suka yanke ba. To shi sa na fahimci haka.
To amma gaskiya ina zargin wani abu.
To game da me fa?
Eh, abokanansa sun san abin da yake faruwa.
To amma kuma ni ai na yi masu kallon tsanaki, na lura da fuskokinsu. To in ma da hakan, to ina zargin mutum ɗaya daga cikinsu, wanda yake daga can gefe yake yawan kuka, saboda ya fi su shiga damuwa, kuma damuwar tasa ba iyaka mutuwar ba ne kawai.
Wanne daga cikinsu?
Wanda gaba ɗaya ya ƙi mana magana, kuka.
Kawai yake. Ina fata kai kanka ka fahimci haka.
A'a, baba?
Safiya.
Na'am. Za ka zauna ne? An fito kenan baba.
Mun fito. Yauwa Safiya. Inda duk 'ya'ya haka suke, da na yi fatan iyata ta zauna da ni har abada.
Haba babana, me zai raba mu da ni da kai? Ai babu abin da zai raba ni da kai in Allah ya yarda.
Ko da mutuwa ba ta raba mu da ke ba, lalle za ki aure.
Babana kenan. A gaskiya kana suna da yawa.
Kuma sannan zan ci gaba da yin kewaki a zuciyata.
Haka ne babana. Insha Allah duk abin da baka so ba zan taɓa yin shi ba. Da zarar na yi aure in Allah ya yarda zan bi mijina sau da ƙafa saboda na san shi ne muradinka babana.
Na gode ‘yata, Allah ya miki albarka. Lalle ina ji a jikina za ki tsawon kwana saboda ina da burka da yawa a kanki.
Amin babana, Allah isa. Bari in shiga gida in ka maka ruwa.
Me faru da ke ke kuka? Lalle akwai abin da ya faru da ke. Shi sa ke kuka.
Babu komai. Kawai ina tuna rayuwata ne da ta shuɗe a baya.
Kuma kamar menene ya saki wannan kukan?
Akwai abubuwa da yawa da suka faru a baya wanda kai baka sani ba.
Kamar me fa?
Kai haƙuri, kar ka damu. Na san cewa nan gaba za ka sani.
Shin idan mace ta kashe shi kamar yadda yake tambaya, to wace ce kuma me ya mata?
Abin tsoro ne. Tun ranar da ya ambaci mace ce, tun lokacin na kasa bacci.
Saboda me?
Idan har mace ce, to tana da alaƙa da Safiya.
Safiya kuma? To me haɗa mutuwan Mansur da Safiya?
Amma gaskiya na raina tunaninka. Ko ka manta akwai wata alaƙa tsakaninmu da ita?
Bana tunanin kai, bana tunanin haka. Saboda ba abin da ya haɗa alaƙar mutuwan Mansur da Safiya mutuniyar da ba ta raye.
Amma to baka tunani a wannan lokacin babu wani wanda ya gamu?
Kai, ban yadda da haka ba. Saboda da wani ya gan mu kawo wannan lokacin, da yanzu mun samu matsala, da yanzu mun shiga hannun polis.
Sake tunani dai, ni awa.
Kai ina, mu ƙara tunani dai.
Ina so ki fahimtar da ni kuma ki yi min cikakken bayani a bisa tambayar da zan miki yanzu.
Ina sauraron ka.
A bisa binciken da muka yi, Wannan yaron naki tana da alaƙa da mace. Don haka ina so ki mun cikakken bayani. Wace ce yake da alaƙa da ita?
Ni dai a sani na, Mansur baya neman mata. Amma yana ɗaukan waya, ya daɗe yana daddannawa, sannan kuma ya sa a kunnensa ya daɗe yana magana. Kai Mansur.
Inna?
Ni kwana biyu na kasa gane kanka.
Ina jin ki inna, me kuma na yi?
Kana tafe, kana waya, kana zaune, kana danne-dannen waya. Wai me kake yi ne a cikin wayan nan ne haka?
Inna, ba danne dannen waya nake yi ba. Wani sako ne aka turo min, shine ni ma nake ƙoƙarin na tura musu saƙon.
To, sako ko?
Eh.
Ai dama ni an zo an gaya mini, an ce ba kowa kake wayan nan ba kake danne-dannen waya illa 'yan matanka.
'Yan mata kuma inna?
Eh.
To ai inna, wannan magana kawai sai dai a min sharri. Ni ma da kika ganni nan yanzu ƙoƙari nake saƙon da aka turo min na tura shi, kuma wanda zan tura saƙon ko ke kanki in kika ganta wallahi sai ta burge ki.
Ah, ni da ban ganta ba ma ni ta burge ni.
A
Allah Ubangiji ya tabbatar mana da wannan auren. Allah ya ka lokacin. Wallahi ni daɗi nake ji ai.
To an zo gun kenan. Inna kenan. Bara an tura musu.
Tura mata. Bai nuna min hotonta ba, kuma bai sake bani labarinta.
Hajiya, ki daina kukan nan. Yawan kukan nan ba shi da amfani. Domin wannan kukan naki ba zai bar mu mu aiwatar da aikinmu yadda ya kamata ba.
Shikenan, na daina. Amma an yi min mutuwa ba zan manta da ita ba.
Amma Hajiya, ko za mu iya ganin wayar tasa?
Insha Allah.
Ɗauko ta. Za mu tafi da wannan wayar can ofis ɗinmu, domin za ta taimaka mana wajen samun nasarar aiwatar da ayyuka. Shikenan. Sabi.
Wannan shine hoton yarinyar da suka yi chatting da ita. Ita ce wanda suka yi chatting da ita na ƙarshe.
Shi ne wannan hoton?
Ita ce wanda ya sa mata suna Habibati.
Abin da nake so da kai, ka duba maganganun da suka yi, ka gano me suka tattauna a ciki.
Okay, sir. Salam, bata amsa ba. Salam, bata amsa ba. Wai da wa nake magana ne, kuma waye kai? Kafin ki min wannan tambaya ya kamata a ce kin amsa sallama ta. Ok, wa alaikum salam. Waye kai? Sunana Ismail. Ina da maganar da zan yi da ke mai mahimmanci a gare ki. Yallaɓai, amma ba sunansa Mansur ba ne?
Ba ka gane ba ne. Ai da yawa samari idan za su yaudari 'yan mata ta wannan hanyar suke biyo musu. Ka fahimta? Ka ci gaba da bin maganganun nasu. Ka ji tukuna.
Ok, sir. To ina sauraron ka. Yanayinki da yanayin yadda yake gudanar da al'amuranki su ne ya sa na faɗa da ki. Kuma da za ki san zahirin zuciyata a yadda na kasance da ke, da na san za ki iya tausaya min. Ka yi haƙuri, yanzu ina yin aiki ne, za mu yi magana da kai wani lokaci. Amma da fatan ban ɓata miki rai ba. Na gode ko ɗaya. Amma ke ce za ki taɓo ni ko kuma ni ne zan taɓo ki? Duk wanda ka yi ina ganin daidai ne. Ranka ya daɗe, ina ganin daga nan ba su ƙara yin wata magana ba.
Okay. Okay. To ka ci gaba da bin hotunan daki-daki. Za mu fuskanci wani abu.
Ok, sir.
A'a, ina ka kawo ni ne nan? Me za mu yi a nan? Malam, magana nake ma.
Kiyamar ka na kawo ka.
Eh?
Kiyamar ka na kawo ka.
Wace irin magana ce kake haka?
Kuma ni ne zan yi ajalinka. Yau sai na kashe ka. Ni na kashe Mansur.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma yau kai ma sai na kashe ka. Kuma yau sai ni ajalinka.
Ranka ya daɗe. Wannan ba ita ce yarinyar da ta ɓata ba? Ake neman ta?
Safiya 'yar Malam Bala? Tabbas ita ce.
Lalle kam, ana wata ga wata kenan.
To bari mu gani.
Har bincikawa mu.
Ko me kake yi ne wai haka? Ƙarya ne, wani abu ya faru da kai, amma baka so ka gaya min. Ka sani cewa na ga abin da ka yi.
Wallahi ban san menene. Ko ba zan iya ɗaukan makami na kashe mutum ba.
Amma me yasa ka kashe shi?
Ba ni da hankali. Ina cikin hauka na kashe shi.
Ai ba shi kaɗai ka kashe ba. Ɗayan abokin naka ma, kai ka kashe shi.
Ya kai kai sanni na kashe shi. Bayan duk abin da ya faru a mafarki ne.
Kai ne kake ganin mafarki ne, amma gaske ne abin da ke faruwa da kai. Lallai zan gaya ma hukuma, kai ka kashe abokinka.
Ka ki tona min asiri. Na gaya miki ba na cikin hayyaci da. Wayyo Allah. Wai me ke faru da ni?
Umar, ƙarya kake yi, ka sani.
Wallahi ban sani ba.
Ka sani, Umar.
Idan kuma ƙarya nake miki, na da ki kashe ni na huta.
Umar, ta yaya zan yi kashe abin da na fi so a duniya?
Da ki tona min asiri. Ya da ki kashe.
Kar ka faɗa ma kowa abin da ya faru. Ni ma na maka alƙawari ba zan taɓa gaya ma kowa ba, kuma kaman alƙawari cewa ba za ka rabu da ni ba saboda ina tsananin son ka a cikin zuciyata.
Ne miki alƙawari ba zan rabu da ke ba.
Ka tabbata?
Na tabbatar.
Dur.
Eh?
An kashe Awal.
Me kace?
Wallahi an kashe Awal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, ni na san haka zai faru. Za ta kashe ni.
Wace ce wai?
Dan Allah ko idan akwai gurin da za ka ɓoye ni, ka taimaka ka ɓoye ni. Wallahi na san ta ganni kashe ni za ta yi.
Ka ƙi gaya min wace ce. Ka sa na
Baba, ka gane mu?
Eh, wannan fuskar dai taka na gane ka, amma wannan ne ban gane shi ba.
Eh, ai ba za ka gane fuskata ba domin ba san. Ni abokin aikinsa ne. Mun zo ne akan kes ɗin yarka Safiya, wacce ta bata 7 ga watan da ya gabata.
To, ni tun da ne cigiyar ta na neme ta neme ta ba, ban same ta ba ma har na riga na fidda rai da ita.
A'a baba, yarka Safiya tana raye.
Ba mutuwa ta yi ba. Tana raye? Yo Allah fa ka gaya min gaskiya, tana raye?
A'a, ba ganin ta muke ba. Amma mun zo ne nan wurinka, idan har za ka ba mu haɗin kai, za mu gano ta a daidai wannan lokacin.
Wallahi zan ba ku haɗin kai, 100% zan ba ku. Duk abin da kuke buƙata na haɗin kai zan ba ku shi.
Baba, za ka iya ba mu labarin su waye samarinta?
Ai ni ban san irin mutanen da take ta'amala da su ba. Sai dai ƴar uwar ce kawai ta sani.
To, haka yayi daidai. Ina ita yar uwar ta take?
Tana cikin gida.
To, a gaya mata muna son ganin ta.
To, bari shiga kirawo ta.
Wato, oga, kaga irin matsalolin da suke faruwa irin zamanin nan yanzu. Ka duba wannan mutumin. Dattijo, duk inda kamala take da dattija ta ɗan adam, in kaga mutum kamuli dattijo ya kai. Amma ka duba bai san yarsa da wasuwa take ta'ammali ba. Har ana tambaye shi yanzu bai san su wane ne samarinta wanda take mu'amala da su ba. Wannan ƙalubale ne ga duk iyayen da suke da 'ya'ya mata, ba ma 'ya'ya mata ba har maza. Kar ku ga dan kun haife su ku sake su, a'a, ya kamata ku ringa sa idon ku akan su. Ku ringa ganin abubuwan da suke yi, menene mara kyau, me mara wanda yake ba shi da kyau, ƙoƙarin ba su gyara.
Wato wannan dalilan shi ne yake yasa matsalolin ba za su ƙare a wannan lokacin ba.
Safiya babu wani saurayi da take so sama da Umar.
Aikin kenan.
To ya sa ranki? Ki dai bi samarin yanzu a hankali, don ba a sake ma samarin zamani jiki. Kin san mutum ma yaya aka kare ballantana wanda baki taba gani ba.
Wake baki da kunya ne? Eh? Na ce miki fita daga cikin ido na rufe, ki fita daga cikin rayuwata. Wannan personal life ina ne, wannan rayuwata ce a gefe daban da nake yi. Kina ji? Kar ki sake ki ƙara min wani magana a cikin gidan nan ina tatan ina ki banni.
To amma koma dai menene, ni yar uwarki ce, dole in gaya miki in na ga abin da bai dace ba. In ban da ke, wace ce za ta yi soyayya da wani a waya wanda ba taɓa gani ba? Inda gaske yake zo gidanku mana.
Ki ban shawara, to bari in gaya miki, idan kina son zaman lafiya da ni a cikin gidan nan, ki bi Umar. Idan kuma kina son mai tashin hankali da ke a cikin gidan nan, wallahi tallahi ki aibanta shi. Kina jina ko? Ni na gansa nake so. Kuma dan ina chatan da shi a waya, ba abin da ya dame ki da harkata da shi. Kina jina ko? Ina abu na ga abuna ina so ki fara wani magana wai ki ai samarin yanzu. Ke ba ya san daga na kike? Kin shigo zuƙui zuƙui sai ka ce mutuniyar arziki. Munafuka kawai. Ko daga na ki ma wai sani.
Ikon Allah sai kallo.
Yarinyar nan ko wallahi wataran sai na shiga ɗaki na miki dan bura uban duka na fito na ji daɗi, hankali na zai kwanta iskancin da kike yi.
Haka suka ci gaba da soyayya da shi, amma taɓa ce ba taɓa gaya min sun haɗu da Umar ba.
Dakata. Daina kuka. Baba, dole kai zaka taimaka mana gurin samun mana ita ainihin wayar Safiyan zai taimaka mana gurin abin da muke ƙoƙari mu gane.
Ina wai ta take?
Da wayarta ta ɓace.
Amma ta taɓa nuna miki hoton shi Umar ɗin?
A'a, ban taɓa nuna min ba, amma ni da kaina na ɗauka a wayanta.
Ciro mishi. Ka gano wannan gaya?
Sai na gane shi mana sosai, na gane.
To ka samo hoton a cikin wayarka. Ah, baba.
Na?
Dama na gaya maka komai ya zo ƙarshe.
Alhamdulillah.
Na san wannan Umar ɗin.
Alhamdulillah.
Kuma ɓatan ƴarka yana da alaƙa da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello? Umar ya.
Na ga kana ta kira na. Abdul, menene?
Ina ta kiran ka tuntuni baka ɗauki wayar ba. An kashe Awwal.
An samu labarin wanda ya kashe shi?
A'a, ban sani ba. Ni kaina ina tsoro kar su kashe ni. Ina tunanin wanda suka kashe Mansur ne suke nema ni ma su kashe.
Lalle mu haɗu da kai yanzu.
To shikenan, ina za mu haɗu da kai yanzu?
Ina.
Ok, to shikenan, ga nan yanzu yanzu nan.
Amma gaskiya na shiga duhu, na kasa gane gaskiyar abin da yake faruwa game da wannan kesin.
Ai abin da sa ba za ka iya fahimtar komai ba, saboda al'amarin ne gaba ɗaya a baibai yake. Ka gane ai?
Amma oga, ina tunanin ku anya waɗannan mutanen ba su da sa hannu akan wannan kesin kuwa?
Eh to, hakan ma yana iya faruwa. Sosai dai abin da nake gani, akwai munafurci a tsakaninsu. Abin da za a yi, shiga mota mu tafi.
Lafiya? Me ka kawo mu nan wajen? Ya ka ɗauko mu ka kawo mu wani waje iye? Ina ma magana baka ban amsa ba, eh?
Ah, abokina, me ka nan?
Wannan wace irin magana ce? Ya za a yi ka ɗauko mu ka kawo mu waje ka dinga tambaya ta? Kamar mara hankali ko ka fara shaye-shaye ne?
Wallahi ni ma abokina ban shina ba. Ban san abin da ya kama nan ba wallahi abokina. Wallahi ban san na zo nan ba. Wa menene ke faruwa da ni abokina?
Ka ji Umar, ni fa bana son wasa fa. Ina cikin wani hali, ka gaya min dalilin da ka kawo mu nan wajen.
Ke ko me kaki nan?
Kana mamaki ne?
Ba dole ne mamaki ba? Ya aka ka san muna wannan gurin?
Ya kake so ka rena min hankali? Wai da wa kake magana ne iye?
Wai ba ka ta nan ba kana ganin ta?
Wace ce? Ni ban ga kowa ba, waye a gurin?
Ga ta nan wai, ga ta nan ba ganin ta ne wai?
Ha! Kai kana ta gata gata, wace ce? Ha! Waye a gurin?
Ba ga ta nan ba kana ganin, kana kallon ta?
Waye?
Ga ta nan mana.
Ni ba ban ga kowa ba fa.
Safiya mana.
Same ne?
Ina kuma suke shiga?
Sai yanzu na gane komai. Sai yanzu na gane matuƙa mun tafka kuskure. Ni ban cancanci in ƙara rayuwa ba. Na san kai ba Umar ba ne. Kawai ki kashe ni kawai.
Ina so ka faɗi dukkan abin da ya faru yanzu ba tare da ɓata lokaci ba.
Ka mun komai, na san ko na faɗa ba zan ƙara wani rayuwa ba.
Ka yi bayani da bakinka in ba so kake ka sha wuya kafin ka mutu ba.
Gaskiya mun zalunce ki. Ni da Mansur da Awal.
Baba ga mutuniyan nan.
Uwar girman kan masifa ba? Uwar girman kan masifa. Ai yau ko me yarinyar nan za ta ce sai na tare ta.
Ni na sani ai.
Amma fa inda za ku ji shawara ta ko da kun ƙyale yarinyar nan, dan wallahi ba za ta taɓa sauraron ka. Allah kuwa.
Kai rago ne wallahi, daɗi na da kai kenan. Irin wa'annan sai da naci. Je ka babana da Allah.
Ina da shawara kace. To ba zan ji ba. Kuma zuwa zan yi sai na gwada. A'a. Kai Allah kana zama kana wani abun ka Allah.
Je ka da confidence ɗinka baba.
Sorry, ki haƙuri fa. Za ki ga kamar na matsa miki. Ni kaina wallahi ba laifina ba ne. Laifin zuciyata ne.
Malam, na faɗa maka na ce ka fita a harkata. Ko ana dole ne?
Baki ji abin da kuda ya ce ba ne? Ni ba damuwata ba ne.
Dan kin wulaƙanta ni. Amma a sannu za ki gane ke a kan kanki.
Zuciyata ba ta taɓa manta da kai ba, saboda kai ba mutumin kirki ba ne, kuma kai ba mai gaskiya bace. A tun farkon haɗuwa na da kai, na riga na san cewa soyayyarka ba ta gaskiya bace.
No, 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 ki yi haƙuri.
Ka gani? Ka gani? Ka ga?
Ina zancen wani ka gani. Ina riga na gaya ma zai shawo kanta duk wannan rawar kan nata da take. Ita fa mace mai kyau ta ci ta fiye yanga, amma kuma kana shawo kanta za ga ta fi saukin kai kuma.
Ki yi haƙuri fa. Ni kaina ba halina ba ne. Kawai dai na gwada ki ne ba don wani abu ba. Amma da Allah ina so ki dan bani, ki ƙara bani dama kaɗan, za ki fahimce ni.
Ka ji malam, na riga na gaya maka cewa ka fita a harkata. Idan ba haka ba zan kunyata ka a idan jama'a nan gurin. Na gaya maka fita harkata. Kana ji ko?
Ana haka ina. Zuciya ne duk ba wani rayuwa ba ne. Ya guys, yaya a cikin aiki.
Dama na gaya maka ka yadda ba gashi ga abin da ka je gani ba. Eh?
Kaga malam, ina so ka fita daga cikin sabgata, ba fa abin da ya shafe ka da ni. Yanda yarinyar nan ta wulaƙanta ni, ka rubuta ka ajiye, ni ma sai na ci mata mutunci wallahi.
Ta yaya za ka ɗau fansa?
Ai bari in gaya ma, ai sai dai ya rami. Allah kuwa.
Kaga za fa mai mugun rigima da kai fa. Za mu mugun rigima da kai fa.
An gaya ma tsoron ka nake ji, kai duk abin da za ka.
Ka bi hankali da ni, za mu mugun tashin hankali da kai wallahi.
Me haka da Allah? Muna cikin zaman lafiya, yanzu wata yarinya kawai ta zo, ita ba wani samun biyan buƙata muka yi ba, yanzu ta haɗa ku rigima.
Ba haɗa mu ba ne, akan rashin jin gaskiya ne ko ba wani.
Bros, idan ta tafka min mari ta yarinyar nan babu abin da ya shafe shi.
Kuma gaskiya haka ne, ni ina bayan ka, kana da confidence ai baba. Na wannan bayan kanka da wai, so it's okay. Next time ai za ta ƙara dawowa.
Lafiya ke dariya ke kaɗai? Me ya faru?
Kiga, wanne yake ban dariya a WhatsApp.
Me ya faru?
Ban fa san sa ba. Ban taɓa ganin sa ba. In fact ma ban sa na ya samu number na ba. Amma ki san me yake ce min? Wai ni in ce masa muradin sa.
To mu ga hotonsa. Kamar zai yi mutunci a haka, amma sanin gaibu sai Allah.
Me kike nufi? Sinajin ke so ki mun? Daga ganin baki hoto ko ki fara sanin gaibu sai Allah, to in Allah ya dan ma ba alkhairi ba ne, alkhairi ne a guri na.
Mutuncin kuma. Ke ba kika ce baki taɓa ganin sa ba.
Ban taba ganin sa ba, dan na ce miki ban taba ganin sa ba, kuma sai ki ƙoƙarin duba number sa a waya ki haddace akai.
Me kuma na snatching? Munafuka in tai wari ma.
Ni ce ba munafuka? Ni munafuka? Lallai kan kin raina ni. Daidai ne. Ba kin ga ina wasa da ke ba? Saboda ta gani ina wasa da ita ba. Ci gaba da inda aka tsaya. Da mun yi faɗa da Umar kwanan nan 10 ba ma magana tunda na zo garin.
To ba matsala. Allah ya nuna mana. Kan gobe zan zo.
Kai baba, ka ga yarinyar nan, ka ga abin da ta rubuto, ta faɗa fa muradi fa.
Wace yarinya ce?
Wai dama kai ne?
Ni ne mana. Wace yarinya ba kake nufi ne wai?
Kaga wannan ba magana ka bace. Kawai.
Ko ba za ku canja hali ba kenan? Kullum sai magana 'yan mata. Yau wancan, gobe wancan. Ku dole ku canja hali ba abokina.
Da Allah malam, da Allah, da Allah ka rabu da mu, da Allah. Da Allah ka rabu da mu. Babu abin da ya shafe ka da rayuwar mu. Idan kai ba za ka iya ba, mu za mu iya, ka rabu da mu kawai. Allah.
Gare baba.
Ni da wannan da ɗan sarkin masu wa'azin masifar mana.
Ba tare da shi, na san yanzu kila ma wa'azin yake ma. Eh, ita ma lecture.
Da Allah da kasa. Duk da ni ba na tare da ra'ayi. Amma shi kulli yaumin yana gaya mana gaskiya. Bai fa kamata fa bawan Allah nan fa mu dinga masa gaskiya. Gaskiyan magana.
Allah dan kama. To sai ga mai ya koma masallaci.
Ka san me za mu yi da shi?
A'a.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kai ka fara jiyo kanshin gaskiya.
Tuntuni tana zuwa.
Kuma ka fara gano gaskiya.
Tuntuni nake gaya.
Kuma in Allah yadda Allah zai shirye ka.
Kuma ni ma in tafi mai gaskiya.
Yarinyar nan ta rubuta. Faradi. Faradi.
Amma ba ka bari da ya gani ba ko?
Ai ja nake kai ne na nuna masa kuma ya kusa gani, amma dai Allah ya kiyaye.
Tun da ka tura da hotonsa da sunansa, kaga akwai matsala kenan. Kar ka bari ya gani.
Ai ba zai gani ba. Ai ba zai gani ba.
To yanzu ya kenan za a yi?
Ka san me? Yanzu yarinyar nan tunda ta fara fadawa, wanda zan yi a hankali har sai ta gama fadawa, sannan ni kuma ne mata abin da zan mata.
To hakan yayi kyau, amma kana ganin ba za ta gane ba da mai hoton take magana ba?
Ai ba ta san shi ba. Kuma kafin ta ankara ta gane cewa ba da mai sunan take magana ba, ni kuma lokacin na tuntsarar da ita.
Kai abokina baka da kyau. A ci gaba da gashi sai yadda ka tsaya.
Kai ta rainin hankali ban ci uwarta ba.
Na yadda da kai da ka burge. Na yadda da kai wallahi.
Ban taɓa amsa saƙon namijin da ban san sa ba. Ni ma ɗin na kasa gane hakan, amma dai kamar yana da nasaba da haɗuwan jini. Domin ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, amma ka shiga raina. To kawai ka sa ranar da za mu haɗu, domin na matsu na gan ka. Ok, to ka sa ranar da za mu haɗu, domin na matsu da na gan ka. Ok, ina jira, sai na ji ka. Ban taɓa ganin sa ba, amma gabaki ɗaya son shi ya riga ya kama ni.
Yana da kamala ne.
Ban taɓa tunanin zan so wani ɗa namiji haka ba, amma abin mamaki ki duba, har na zaƙu da in gan shi a yanzu.
Me yasa ba za ki ce ya zo gidanku ba? Hakan ai zai fi.
Ki kwantar da hankalin ki ƙanwata, kin san me zai faru? Idan na haɗu da shi, da kansa da kansa zai kawo kansa gidan nan.
To Allah ya sa dai yanda yake a hoto haka yake a gaske.
Ki dakata, me kike nufi ne?
A'a, wai ina nufin ka a zo a je ko gurgu ne.
Gume? Amma ƴan nan baki da kunya. Wallahi tallahi. Dube ki, ke kwata kwata baki da alkari a bakin ki ne? Kai, inna lillahi wa inna. Ban san aka ƴan nan gabaki ɗaya ta gama raina na ba. Ta ganni gani ga ita a gida. Dole.
Ba san me ba.
Eh.
Ta gama faɗawa da ni.
Allah.
Ta ce mun kuma duk inda na kirawo ta za ta zo.
Yawwa! Kaga haka shine daidai. Kawai bayan gari zaka kira mana ita kawai shine mu ji daɗin yi mata rashin mutunci kawai. Kawai.
Tun yaushe.
Ni fa ban gane abin da kuke nufi ba. Wani irin rashin mutunci za mu mata? Idan gayan ne ya gane hotonsa aka sa, gaskiya bai yi masa adalci.
Wai kai me yasa Abdul a rayuwarka? Wai me yasa kai har yanzu baka waye ba ne? Me yasa kana abu kamar garori ka gara kawai haka? Mutumin nan ya za a yi ma ya san mu ne? Sai dai in kai ne zaka je ka gaya mushi.
Malam, in ba za ka iya ba kawai ka zuba mana ido. Naka kawai ya zama kallo tunda a jawo ne kai kawai.
Shine kawai.
Na yadda ni na fi garanci, amma gaskiya har ga Allah ni ina tsoro abin da zai je ya dawo.
Sai kai ta tsoron. Kaga ka sha kurmin ka. Babu wani abin da zai faru. Kai kullum ana sa ka a hanya ana nuna ma ga hanya inda zaka bi kawai kana karkacewa.
Malam, kai ka tsaya kake bata lokacin kar kake mai dogon bayani, kada Allah ka fita da shi kawai.
Da wani gobe kyauta ne ban wanka. Kai sam. Gobe.
Ni kike kira fa?
Da gobe da wani gobe kyauta ne ban wanka. Kai sam. Gobe.
Ina fatan yanzu zaki yarda da abin da na gaya miki. Na san zaki yi mamaki, amma da Allah ki gafarce. Ni ne wannan Umar ɗin wanda ke chatting da shi.
Wata shaida kake da ita wanda har zaka tabbatar min da abin da kake faɗa min gaskiya ne? Yanzu mecece fa'idar abin da ka aikata yanzu?
Saboda ina so in cimma wani buri na a gare ki.
Burinka bare taɓa cika a gare ni ba. Dan yanzu ne nake asalin tsananin tsanarka a cikin zuciyata. Ba kai kaɗai ba ma, ka shafa min mutan duniya. Na tsane ka.
Haka ke a zuciyarki kenan. Yanzu ne nake asalin sanki. Ga. Ai ban baki izinin tafiya ba ko?
Har kai waye da zaka bani izinin tafiya? Kai waye a maza da har sai ka bani izinin tafiya sannan in tafi?
Kar ki manta nan fa ba unguwar ku bace. Duk wani ihu da zaki a nan wajen ba wanda zai iya zuwa ya ɗaukan miki.
To me za ku mun? Duk wanda ya sake ya taɓa ni, ya keta min haddina, wallahi wallahi iyayena ba za su taɓa ƙyale ku don kowannen ku ba zai ga da kyau ba.
Ke!
To bayan mun zuba miki da mutunci, waye zai iya zuwa ya ɗaukan miki fansa?
Baban naki ma ya zo mu zazzabga mata taki wallahi.
Shi ne me?
Ye?
Da Allah ya haƙuri. Dan girman Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ya roƙe ka da Allah. Dan Allah. Dan annabi ka yi haƙuri ka kake ta min haddina. Na roƙe ka da girman Allah ka yi haƙuri ka taimake ni. Dan Allah kar ka keta min mutunci na dan Allah.
Ha, ‘yan mata, abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, ba wani abu za mu miki ba, mu dai burinmu ki ba shi soyayyarki. Ina fahimta ki.
Ko ki yadda, ko kar Allah ya sa ki yadda, yau zan miki ko in ce za mu yi miki abin da baki taɓa tunani a cikin rayuwa ba.
Malam, kai mana shiru kawai. Abinda muka sa kawai shi za ka yi mana kawai.
Dan Allah, dan annabi ku yi haƙuri ku taimake ni.
Ba magana, amma gurin fa ba shi.
Ka rabu da ita, in ta gama huta za ta tashi da Allah, ta ji maza ne.
Tsoro fa nake ji fa kaman fa babu rai fa a tattare da yarinyar nan.
Kai baba,
Eh?
maganan nan fa da yake ba gaskiya ne ba.
Eh?
Wannan ai ba maganar kun san me za a yi yanzu? Nan bayan mu ɗau yarinyar nan mu je mu haƙa rami a bayan nan kawai mu binne ta. Kaga ba wanda ya san me ya faru kenan.
A binne ta?
Eh?
Ku je ku binne ta, ni laifin me na yi? Me na aikata da zan binne ta?
A'a. A rabu da shi. Baka aikata ba ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa sai na saka a ciki. Mu uku aka san mu. Wallahi ko ka bi mu mu je mu binne ta wallahi ko mu ja ma jarba.
Idan sa ya gani mana.
Kun ga yarinyar nan da muka saka a cikin wajen nan? To babu wanda ya isa ya san menene ke faruwa. Kuma ba wanda ya isa ya san me muka yi. Tunda kun ga nan wajen ba wanda yake zuwa wajen.
Hakan ma yayi kawai, Allah ya yabe mana kawai.
Ko ba ka ba ne? Ba wanda ya isa ya san me.
Kan yayi, Allah ya yabe mana. Ha?
Yaushe ne ka wannan aika-aikar? Dama za ku iya ka amma nake rayuwa da ku?
Mun yi kuskure, ba mu kyauta ba.
Amma kuma kuka yi man haka? Ke kuma bakin mutu ba? Amma aka ke rayuwa da ni.
Hajijiya kenan, ƙwarai da gaske na mutu. Amma saboda tsabar ɗaukan fansa, mutanen ɓoye suka tada ni.
Dan Allah dan Annabi ki fita daga rayuwata. Kar ki ƙara zuwa gurina.
Umar, kai haƙuri. Yadda muka fara, mu ƙarasa. Amma wannan maci amanar, ina so ka kashe shi da hannunka kamar yadda ka kashe abokanayensa.
Ni ba zan iya ba. Kuma bai kamata idan za ki ɗauki fansar abin da suka yi miki ba sai kin haɗa da ni. Dan Allah ki haƙuri, ni ba zan iya ba.
Yanda suka kashe ni ta hanyar ka, ni ma haka nake so in kashe shi ta hanyar ka. Saboda haka, ba zan taɓa rabuwa da kai a rayuwata ba. Ina son ka.
Ni ba na son ki, ba zan iya kashe kowa ba.
Umar! Dole so sai ka so ni, kuma sai ka kashe shi.
Kar ka kashe shi, zan harbe ka.
Ayan labai, kar ka shiga tsakanin azzalumai da masu ɗaukar fansa.
Duk na fahimci abin da ake ciki, amma ki haƙuri, za mu hukunta shi.
A, ni da kaina zan hukunta shi.
Ba ke kike da haƙƙin hukunta shi ba, hukuma ne, don haka ki bar shi, za mu hukunta shi da hannunmu.
Ni ba na buƙatar haka. Dole sai na kashe shi.
Kada ki haka, idan baki bari ba, zan harbe ki.
Wa za ka harba? Umar ɗan nawa?
Shi fa, idan baki tsaya ba, zan harbe shi fa.
Ka kuskura ka ɗauki wannan hukuncin. Me yasa lokacin da suka keta min haddi baka hukunta su ba?
Haba da Allah. Ga wanda ya kamata ku harba? Ba ku harbe shi ba? Sai Umar ina? Umar, kai haƙuri. Ni ce Sila, kuma ni na janyo maka.
In dai soyayyar da ke min da gaskiya ce, to ki rabu da Abdul ya ci gaba da rayuwa.
Umar, kar ka manta. Da shi ba keta min addina.
Na san ya ci albarkata. Ki haƙuri.
Umar, ina son ka. Gashi kuma yanzu baran taɓa samun ka a rayuwa ba. Saboda yanzu jinsinmu ba ɗaya ne da kai ba.
Ni ma ina son ki. Amma haka Allah ya tsara, ba za mu yi rayuwa ba. Ina son ki. Tafi ki kwance ki a cikin kushewarki.
Ƙwarai da gaske zan tafi. Amma ka mun alƙawarin cewa ba za ka taɓa mantawa da ni a rayuwarka ba.
Ne miki alƙawarin ba zan taɓa mantawa da ke ba.
Buri ko muradi dukkansu kaman buƙata ne. Yayin da wasu suke mutuwa da burika, haka wasu suke mutuwa da muradai. Kowane mutum yana zuwa da nashi muradin, amma kuma kai ne muradina. Wata rana a wata rayuwa za mu kasance da kai, saboda ina jin haka a cikin zuciyata.